أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا من يتم إليك السنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana na wannan majamu'a masu tarin albarka, manya-manyan malamanmu da manya-manyan waliyai da sha'irai da zakirai da ‘yan ƙananan almajirai irinmu na wannan gida, ina mana fatan alkhairi. Ina mana barka da wannan rana mai tarin albarka. To ‘yan uwa, kar ku ji mu shiru-shiru ba, ba wai an daina kawo sirri ba ne wannan gida mai tarin albarka. Yanayin ayyuka ne in suka yi mana yawa, shi yasa za ku ji mu shiru-shiru ba a kawo ba, amma in sha Allahu, dama mun gaya muku duk lokacin da Allah ya ba mu iko za mu waiwaci gidan nan mai tarin albarka mu kawo sirrika daban-daban. Eh, in sha Allahu. Wannan maganin ƙarfe ne ko kaifi ko wuƙa ko adda ko wani mashi dai gashi nan dai ko reza. In sha Allahu in dai kai wannan, ina mai tabbatar maka cikin yardar Ubangiji za a samu nasara sosai in dai ka bi ƙa'idodin da aka faɗa. Eh, in sha Allahu. Kamar yadda kuke gani nake bayani, wannan shi maganin ƙarfe ne. Eh, ana rubuta Bismillah gundarinta kamar alifin ɗin nan za ka fitar da shi daban, sin ɗin nan daban-daban za ka fitar da su ba gora. Mi'ar ma haka. Alifan nan ma na gaban lallan ɗin nan shi ma daban, haƙurin nan daban, alifin daban. Wannan goron dudu za ka fitar da su. In ka fitar da su in sha Allahu, to ana rubuta su a jikin takarda ɗari ba ɗaya. In ka rubuta ɗari ba ɗaya, za ka yi layarsa ranar Lahadi. Ake so a yi layar. Idan ka yi layarsa ranar Lahadi, to za ka tafi a ranar, kamar ƙarfe 12 na rana haka za ka tafi wajen Baduku ya je ya naɗa ma laya, amma ba takalmi ake zuwa wajen Baduku. Har ka je ka dawo ba takalmi. Kuma layar marar hanci zai maka ita. Eh, idan aka yi ma wannan layar marar hanci in sha Allahu, in sha Allahu za ka ga biyan buƙata. In dai layar nan tana jikinka ba dai ƙarfe ya kama ka ba. Cikin yardar Ubangiji, Allah Ubangiji ya dafa mana ya shiga lamuran mu alfarmar Sayyidus Sadati. ‘Yan uwana na wannan gida, idan mutum baƙo ne, ya yi ƙoƙari ya danna subscribe ya duk domin samun sirrikan da muke bayarwa.